Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa min al-hubbi kashi na huɗu. Baki Nuriya ta saki tana kallon katon falon Amma, sai ta zama tamkar wata sakarya saboda kallo. Zama suka yi a cikin maroon ɗin sofa ɗin da suka yi wa falon kyau. Ga hotunan su Aliyu nan jere a falon, shi da su Amma, wani shi kaɗai. Jikinki yana buƙatar wanka Nuriya, ya kamata ki yi wanka, ki ci abinci, ki huta. An jima Aliyu zai zo ku yi magana. Saukar da kanta kurum ta ƙasa ta yi, tana wasa da dogayen yatsun hannunta. Waya Amna ta ɗauka ta kira 'yar ajin 'yar aikin ta Murja, wacce za ta kai kimanin shekara 35, wanda duka 'yan aikin gidan suna zaune ne a boys quarters, sai idan suna aiki suke shigowa part ɗin Amma ɗin. Murja ita ce babbar 'yar aikin Amma, duka sauran a ƙarƙashinta suke, idan ita kaɗai ke shiga part ɗin Amma ɗin ta gyara mata. Bai fi minti 5 ba sai ga Murja da saurinta ta zube a gaban Asma'u Wazir. Murja, za ki tafi ne da bakuwar nan ɗakin baki, a haɗa mata ruwan wanka. Ki taimaka har kanta ta wanke, ki bata abinci. Ki zauna tare da ita, an jima zan kira ki. An gama Hajiya, zan sa Batul ta zo maki da kayan da za ta saka. Da sauri Murja ta miƙe tsaye, Nuriya na biye da ita. Da kallo Amma ta bi su har suka ɓace daga nanta. Wani irin murmushi Amma ke saki tana kuma mamaki, tana ƙarawa, ina kuma Aliyu ya samo wannan yarinyar? Aliyu ta ne mai wai zai auri baƙar mace kuma 'yar talakawa? Yaushe tunanin Aliyu ta ya canza haka? Ta san Aliyu tun yana ɗan ƙarami yake faɗin shi baya sha'awar baƙar mace a tsarin rayuwarsa. Fara yake so kamar shi, saboda kaf family ɗin Wazir farare ne, ko da yayi rayuwa cikin 'yan uwansa babu baƙar fata. Har yau mamaki yake barin Amma sai kuma yaki barin Amma, sai kai da kawo kawai take yi a tsakiyar falonta. Aliyu Wazir ne kawai zai amsa mata dukkanin waɗannan tambayoyin. Aliyu, ya aka yi haka? Ba dai wannan ita ce matar da zaka aura ba? Amma ta yi maganar sounding so very confused. Ita ce Amma, me ya faru? Ba ta yi ba ne? Aliyu zai ya faɗa cike da dakewa. Aliyu, in har tausayin wannan yarinya kake yi, kar ka cuce ta. Don Allah, akwai hanyar taimako da yawa. Gaba ɗaya ban yarda da wannan auren ba. Amma ta faɗa cike da karaya. Zufa ya ji ya fara haɗawa ganin Amma na neman gano sa. Da sauri ya ce, Amma, ina son Nuriya, ni ba tausayinta nake ji ba. Ya yi magana cike da ƙwarin gwiwa. Tsare sa da ido Amma ɗin ta yi, tana juya kowace magana tasa. Yaushe ka fara son baƙar mace haka, gidan talaka kuma wacce bata waye ba? Wannan karan sai da ya girgiza jin tambayar da Amma ɗin ta yi masa. Zuciyarsa ya ji tana tsalle lokaci ɗaya. I'm going to kill you, Farhan Shagari. Idan muka haɗu ka saka ni a matsala. Ya yi maganar duka a cikin ransa. Wayarsa ce ta yi ƙara, da sauri ya ciro wayar. Ganin Farhan ne ke kiransa, ya miƙe tsaye yana faɗin, Amma, za mu fita da Farhan, yana jira na. Kar ya juya ya ji. Har ya juya ya ji Amma ɗin na faɗin, baka amsa min tambaya na ba Aliyu. Jin yayi zuciyarsa na tsananin bugawa da sauri da sauri. Daurewarsa ya tattaro yana faɗin, haka Allah ya nufa Amma. Nuriya ita ce Allah ya yi zan aura ta zama uwar 'ya'yana. Da haka ya bar falon har yana haɗawa da gudu. Wata irin dariyar farin ciki Amma ɗin ke saki, faɗi take, alhamdulillah, na gode ma Allah da ya cika min burina. Aliyu zai auri irin matar da nake so. Duk da bata zauna da Nuriya ba, ta ji a ranta tana da hali mai kyau. Haka za su zauna da Aliyu lafiya. Murja ta haɗa mata ruwan wanka ta fito ta samu Nuriya ɗin duk ta takura kanta waje ɗaya. Murmushi Murja ta tana faɗin, ki saki jikinki dan Allah. Daga kai kurum Nuriya ɗin ta taya ki na taya ki wanke kanki koko za ki iya? Murja ta faɗa tana kallon Nuriya. Ki taya ni, bana iya wanke kaina ni ɗaya, yana da yawa. Tare suka nufi toilet, da ƙyar Nuriya ta rage kayan jikinta. Murja ta fiddo mata da sabon towel ta ɗaura. Ganin yawan kan Nuriya sai da ya so ya firgita Murja. Tana mamaki tana ƙara, duk wannan tulin gashin na mutum ɗaya ne? Ba laifi, ba laifi ya ba ya da wani ba laifi. Yana da datti sosai saboda duk ƙarshen wata Farhan na bata kuɗin yana bata ba datti sosai. Duk ƙarshen wata Farhan na bata kuɗin salon, tana shiga wajen wata maƙociyarsu Inyamura tana wanke mata. Rabi kawai suka kai, Murja ta ji ta gaji. Da ƙyar suka samu aka gama. Murja na zufa tana faɗin, ki bar sa haka, an zan yi wa Hajiya magana kawai a kai ki yi salon. Wanka Murja ta barta ta yi. Tana fita kuma Batul ta shigo ɗauke da kaya cikin leda. Anti Murja, Amma baƙuwa ta yi ne? Me kika gani ne autar Amma? Na gan ku a nan ɗakin, in har Amma ta sa aka kawo baƙo a nan wajenta na san special ne. Ina baƙuwar? Batul ta faɗa tana bin ɗakin da kallo.
Amsar kayan Murja ta tana faɗin, "Tana wanka, ko za ki jira ta?" "No, za mu fita tare da Aisha Wazir. Idan na dawo an jima ma gaisa." Da haka Batul ɗin ta bar ɗakin da sauri. Alwala Nuriya ta ɗauro don ta lura ana gab da sallar azahar. Da taimakon Murja Nuriyan ta busar da kanta da dryer. "Ga kaya nan ki saka," in ji Hajiya. "Bare da je na haɗo miki abinci." Da haka Murja ta nufi ƙofa don ajiyar zuciya Nuriyar ta sauke. Farhan ya sa su a matsala. Ɗakin ta ta shiga ƙarewa kallo, komai na cikin ɗakin blue black ne, har fentin ɗakin. Babu komai a cikin room ɗin sai Italian bed da mirror dressing ɗinsa, sai kuma wardrobe ɗinsa mai gida biyu da kuma doguwar doguwar sofa, ita ma kalar blue black. Ɗakin ya yi matuƙar yin kyau. Ledar da Murja ta ajiye mata ne ta jawo zuwa gabanta. Tun kafin ma ta buɗe ledar ta ji tana wani ƙamshi na musamman. Buɗe ledar ta ta fidda Turkish abaya kalar brown masu wasu irin duwatsu gaban rigar, sai ɗan ƙaramin mayafin abayar, sai bra da pant, su ma sabbi ne dal da kuma. A gurguje ta shiga saka kayan. Tana cikin saka kayan aka wani buga ƙofar. Ido biyu tai da shi, wani irin ihu ta saki gami da zubewa a ƙasa tana wani kare kirjinta. Shi ma da sauri ya juya har yana buga kansa ga ƙofa. Wani irin ɓacin rai ya saukar wa Nuriya ɗin. Shi wannan mutumin baya da hankali, za a shigo mutane a haka, kuma ai lokacin haɗuwar su bai yi ba. Da sauri ta rarumi hijabi ɗinta ta saka. Juyawa yana wani haɗa rai gami da shigowa cikin ɗakin duka. "Kar ki ba da hanyar da Amma za ta gano babu auren soyayya a cikin auren mu. Haka kar ki faɗa wa kowa yanda auren nan yake. Ki bar samu uku kurum yadda muka tsara sa." Juyawa ya nufi ƙofa ba tare da ya ƙara kallon inda take ba. Da kallo ta bisa. Tsaki ta cire hijabi ɗin gami da saka doguwar rigar. Tamkar don jikinta aka yi rigar. Ta yi kyau sosai a cikin kayan. Da sallama Murja ta shigo ɗakin ɗauke da ƙaton tire mai ɗauke da cima kala-kala. Da sauri Nuriya ɗin ta karɓi tire ɗin tana yi mata sannu. Kallonta Murja ta tana faɗin, "Kin ga shigowar babana kuwa?" Da ido Nuriya ta bita don bata fahimci zancenta ba. Dan murmushi Murja ta tana faɗin, "Aliyu nake nufi, ya shigo. Ya faɗa min baya son Hajjiya ta san ya shigo. Ya shigo har ya tafi. Ya shigo har ya tafi," Nuriya ɗin ta faɗa tana komawa gefen gado ta zauna. Ya kuma ki zama, ya kuma kin zauna, sako ki ci abinci mana, bari na baki waje. Zan dawo an jima," Murja ta faɗa tana barin ɗakin. Samun kanta ta yi da faɗin, "Na gode, anti." Murmushi kurin Murja ta yi gami da ficewa daga ɗakin duka. Farar shinkafa ce da stew, sai ɗayar kula kuma mai ɗauke da farfesun naman rago, sai katon kwalin Five Alive. Kaɗan ta ci abinci kasancewarta ba mutum bace mai cin abinci sosai. Tana idar da sallah azahar barci ya ɗauke ta akan kafet. Ba ita ta tashi farkawa ba sai kusan ƙarfe 5. A hankali ta fara miƙa ta kuma soma buɗe idanunta tana karanto addu'ar bacci. Ido biyu ta yi da shi, wani irin faɗuwa gabanta ta tsinkayo kanta da shi. Shi ma kusan haka ne a wajensa. Bai san me yasa duk lokacin da suka haɗu da ita ba zuciyarsa za ta fara bugawa, ba za ta daina ba har sai lokacin da ya bar gurinta. Wani irin irritating look yake watsa mata, fuska a ɗaure yake faɗin, "Kin watsa baki kina bacci, kin ji sanyin AC an samu banza. Na baki minti 5 ki shirya, Farhan na neman ki." Ya faɗa yana bar mata a ɗakin cikin takunsa na ƙasaita. Haushi da takaici suka cika zuciyarta lokaci ɗaya. Tambayar kanta take yi, tsawon mintuna nawa yayi yana kallon ta. Tsaki ta ta tsani ganin wannan fuskar tashi mai kama da ƙosai. Haka kurum ta ji jikinta duka na ƙamshin turarensa da ɗakin ma gabaki ɗaya. Toilet ta shige ta ɗauro alwalar la'asar. Sai da ta yi sallarta cikin natsuwa tana kuma linkala sallayar, Murja ta turo ƙofar da sallama. "Babana yana ta jira fa." Hijab ɗinta take ƙoƙarin sakawa, kalar ash color wanda ya ɗan fara tsufa. Da sauri Murja ɗin ta ƙaraso gabanta tana faɗin, "Ki ɗora mayafin a sama mana. Ina ganin zai fi kyau." Wani iri Nuriya ta ji a ranta, karo na farko da za ta tsaya a haka gaban mutane. Ko a cikin gida kawo kullum tana sanye da hijabinta ko bacci za ta yi. Da sauri ta bi bayan Murja ta gode wa Allah da ya kawo ta da bata san hanyar da za ta bi ta koma gurin Amma ba. A falo Amma suka samu Aliyu tsaye yana kai kai da kawowa. Amma na zaune cikin sofa. Da sauri Aliyu ya ƙaraso gabanta yana faɗin, "Kin kyauta, shine kika shanya Aliyu Wazir har haka ko?" Ya faɗa sounding so sweet.
Yana yi mata wani irin kallo. Ɗauke kai ta yi ta isa gaban Amma, ta durƙusa tana gaishe da Amma ɗin. Da murmushi Amma ke faɗin, "Kin tashi bacci, Jewel? Sannu da tashi." Ki cike da jin kunya Nuriya ta ɗaga kai. "Aliyu yana son magana da ke, kina da lokaci ko sai gobe?" Cike da takaici Aliyu Wazir ɗin ke kallon Amma. Jira yake ya ji mai Nuriya ɗin za ta faɗa, sai ya ji ta yi shiru tana wasa da yatsan hannunta. "Aliyu, ku je, kar ka wahalar da ita da yawa. Rabin awa na baka, ka dawo min da ita." Amma ta faɗa tana barin su a falon. Wani ɓacin rai ne ya sauka a zuciyar Aliyu Wazir. Me Amma ke nufi? Me ma zai kai sa yawo da wannan bakar yarinyar? Tare suka jera suka fice daga cikin falon. Suna fita ya nufi part ɗinsa, ita kawai bin sa take, zuciyarta na bugawa. Bata san me yasa duk lokacin da ta haɗu da Aliyu Wazir ba, zuciyarta tana hana ta hutawa daga buga a duk lokacin da suka haɗu ita da Aliyu Wazir. Bata san me ya sanya ba, ko Farhan da suke soyayya ba ta jin bugawar zuciyarta idan suka haɗu ɗin. Sauran kaɗan ta sha ƙasa wajen kallon haɗuwar falon Aliyu Wazir. Idan ba za ta yi ƙarya ba, wannan falon har ya fi na mahaifiyarsa kyau da tsaruwa, sai ka ce a ƙasar Turai don kyau. Komai na cikin falon fari ne sol, har ta hatta da fentin falon fari ne, wato fari shi dai ne favorite ɗin Aliyu Wazir. Farhan ne ya yi saurin tarota a hannunsa. Ware ido ta tana kallon Farhan Shagari cikin ƙananan kayan da suka yi matuƙar karɓarsa. Da sauri Aliyu ya juya, zuciyarsa na tsananin bugawa, bai ƙara ko da sakan ɗaya a gurin ba. Ya nufi hanyar state da ido, Farhan ya bisa yana sakin murmushi. Da sauri Nuriya ta ƙwace kanta a hannun Farhan ɗin, haɗe da harɗe hannunsa yayi akan ƙirjinsa yana binta da wani sanyayyen kallo. Shigar ba ƙaramin kyau yi mata ba. Limshe ido yana ƙara buɗewa a kanta don turo bakinta tana faɗin, "Baka faɗa min zaka zo ba ko a waya. Ni ma ramawa ne na shanya ka, me ya sanya zaka aiko sa? Ka san baya da kirki." Ta ƙarasa magana tana wani haɗa ranta. Haɗe hannu yayi alama yana neman afuwan zama. Zama suka yi a cikin fararen sofa ɗin da suka ƙayata falon na Aliyu. Ya dafa kansa da ke yi masa ciwo tun daren jiya, saboda maminsa ta yi rantsuwa a yau zai bar ƙasar nan. Ba haka ya so ba, sai ya ga auren Nuri ɗinsa da Aliyu ya tabbata. Jirgin ƙarfe 6 zan bi zuwa Sirop. Wani mummunan faɗuwa gaban ta yi, har hawaye ne sun cika idanunta. Cikin rawan murya take faɗin, "Ba za ka bari sai an ɗaura auren ba?" Ta faɗa hawaye na sauka a fuskarta. "Kuka kuma, Nuri? Ba fa mutuwa zan yi ba. Zan dawo nan da watanni 6 kafin mu idar da gamawa gabaki ɗaya. Ina jin tsoron duniyan nan, Farhan. Shigowarka cikin rayuwata alkhairi ne. Farhan, ina addu'a Allah ya sa wannan auren kar ya zamo silar tarwatsa farin cikin mu. Ina son ka, Farhan, don Allah kar ka manta da ni ko na sakan ɗaya ne a cikin rayuwarka." "Waye kika taɓa ganin ya manta da zuciyarsa? Kin manta ke zuciya ta ce baki ɗayanta? Ki kwantar da hankalinki, babu abin da zai faru, kuma ai za mu riƙa waya wannan karan, har da ma video call. Za ki riƙa gani na, nima na ganki." Haka Farhan yayi zaune suna ta hira. Ga Aliyu ya ki fitowa, shi zai sauke sa a airport. A can kuma ɓangaren Aliyu Wazir, wanka ya shige yana sakarwa kansa shower. Wani irin numfashi yake sauƙi, a zuciyarsa na bugawa da ƙarfi tamkar za ta bar ƙirjinsa. Da ya rintsa idanunsa Nuru yake hangowa tana sakarwa Farhan sanyayyen murmushi. Bai san me yasa hakan ke hurting ɗinsa ba. "Me ke damun ka ne da lamarin yarinyar nan, Aliyu Wazir?" Zuciyarsa ta faɗa masa. Tsaki ya ja a karo na farko yana basar da tunanin Nuriya a ransa. Ko da ya gama wanka ransa a ɓace yake. A gurguje ya shirya cikin blue ɗin jeans da farar shirt mai dogon hannu. Sosai ya yi kyau a cikin shigar. Turarurrukansa ya saka masu shegen tsadar gaske. A gaban mirror dressing ɗin ya tsaya yana gyara sumar kansa tamkar ta mace wadda ta taru sosai a kansa. Wani irin faɗuwa gabansa ya shiga yi da sauri da sauri. Kamshin turarensa ya sanar mata da zuwan nasa kafin takunsa ya fara ansa amo a cikin kunnuwanta. Rintsa ido ta yi gangam tamkar mai asma, ta riƙa jan numfashi tana dafe da zuciyarta da ke tsananin bugawa. Da sauri Fara ke tambayar ta, "Lafiya?" Daidai isowar Aliyu Wazir cikin falon, buɗe ido ta suka sauka cikin nasa. Da sauri ya janye nasa idanun ya wani haɗa ransa, ya mai da idonsa cikin na Fara yake faɗin, Baka duba time ne, bestie?" Miƙewa ya, hannunsa zube cikin aljihun wandonsa. Yana bin Nuriya da wani irin kallo, ita ma kallonsa take, idanunsa na cika da hawaye. Idanunta na cika da hawaye. Miƙa mata hannunsa na dama yayi.
A hankali ta samu kanta da ɗora hannunta cikin nasa. Lokaci ɗaya Aliyu ya bi hannayen da kallo, zuciyarsa na bugawa. Miƙar da ita ya yi tsaye gami da jawo ta jikinsa duka, abinda bai taɓa yi ba tun haɗuwarsu. Suna kuma haɗa ido da Aliyu, gabanta ya wani irin faɗuwa ganin yadda idonsa ya koma mata kalar red. Ɗauke kanta ta yi ta mayar kan Farhan ɗin, hannayensa ya sa ya riƙe ƙugunta. Cikin tsawa Aliyu Wazir ke faɗin, "Me haka, Farhan?" Shi kansa bai san me yake faɗa ba, bai san lokacin da magana ya fito ba. Da sauri Farhan ya saki Nuriya ɗin yana shafa kansa, yake kallon Aliyu da wani irin yanayi. Idan Amma ko wani ya gani fa, idan Amma ta gani ko wani fa, shirin mu zai wargaje duka fa. Ka sallame ta please, mu tafi, Aliyu ya faɗa yana barin wajen. Dafe da ƙirjinsa da ke neman tarwatsewa. A hankali Farhan ya riƙa ɗaga mata hannu, hawaye ta ji suna cika idanunta. Zubewa ta yi ɗaya daga cikin sofa ɗin falon Aliyu, sosai hawaye ke gudu akan fuskarta. A mota ma Aliyu ke kula Farhan ɗin yayi, bai san me yasa ya yake jin haushinsa ba. Murmushi Farhan yayi yana riƙo hannunsa yake faɗin, "Fushi kake yi ne, bestie?" Nan ma Aliyu yake kula sa har lokacin ya ƙi saukowa. Ko da suka isa a airport ɗin akwai sauran mintuna, zaman su suka yi a mota, Farhan na ɗan jan Aliyu da hira kafin a fara kiran sunaye. Da an ɗaura aure wani satin zan koma London. Da sauri Farhan ya kalle sa yana faɗin, Da wuri har haka? To ya za ka yi da Nuriya?" Wani kallo Aliyu ya yi wa Farhan ɗin yana faɗin, "Tare aka haife mu da za ta riƙa bi na duk inda na shiga? Bakin aiki na zan koma, ga kuma wasu kuɗi da suka bata a kamfanin Wazir da ke ƙasar London, ga kuma aiki na." Yana aiki da airport ɗin LHR London Heathrow Airport. Duk da yanzu wani ɗan siyasa da ke ƙasar ta London ɗin ya ɗauki Aliyu Wazir ɗin aiki a ƙarƙashinsa. Abin da ya sa ya ɗan kwana 2 a Najeriya, shi ma baya ƙasar, yana ƙasar Indiya. A jiya zuciya Farhan ya sauke, zai yi magana Aliyu ya ɗaga masa hannu yana faɗin, "Za mu yi magana, bestie." Kusan tare suka fito daga motar, side hug Farhan ya basa. Daga kai Aliyu yana faɗin, "Ka kula da kanka." Sai da ya ga shigar Farhan a cikin jirgi, shi ma ya juya ya nufi motarsa. Cikin gari ya shiga, bai dawo gida ba sai bayan magariba. Da mamaki yake kallon compound ɗinsu, ganin motar mom ɗin su Farhan, mamaki yake me ya kawo ta gidansu a irin wannan time ɗin. Ji yayi zuciyarsa na tsalle, bai gama dawowa normal ba sai ga kiran Amma ya shigo a wayarsa. Ɗagawa ya ba tare da yayi magana ba, "Kana ina?" Ya ji Amma ta faɗa tamkar ya ce mata baya gida, sai ya ji ba zai iya ba. "Ka shigo, ga Hajiya Maryam ta shigo." Da haka Amma ta katsa wayar. Cikin takunsa na sai ta shiga falon. Amma ɗauke da sallama a bakinta, da fara'a mami ta amsa tana faɗin, "Aliyu, yaushe ka zauna suruki, ka zama suruki na ne ban sani ba?" Don sosa kansa ya zube a gaban mami ɗin yana gaishe ta. Da ladabi mami ta amsa tana faɗin, "Na yi fushi Ali, wannan satin ake ɗaura maka aure, ko ka sanar da ni? Ko a bakin Farhan ban ji zancen auren ka ba." Mamaki ta ƙarasa Mami ta ƙarasa zancen tana kallon sa. Dan shafa kansa yayi, gabansa na faɗuwa yake faɗa, "I'm sorry mami, aure ne ya zo a haka." Da mamaki mami ke faɗa, "Amma wace ce wannan mai sa'ar haka?" Amma ta faɗa mini ba da Arifa Mansur ba. Dan shafa suma kansa yana murmushi ba tare da ya ce komai ba. Wayarsa ce ta fara ringing. Wani irin ajiyar zuciya sauƙi, ko wane ne ya cece sa daga tambayoyin mami. Da sauri ya miƙe ya nufi hanyar barin falon. Nan mami ta juya tana suna magana da Amma akan yadda za a gudanar da bikin Aliyu. Kasancewar mami da Amma ƙawaye ne tun su Aliyu na ƙanana, wanda sanadiyar yaran su Allah ya haɗa jinin su. Shi fa ya ce ba za a yi wani taro ba, kawai a ɗaura aure a kawo masa amaryarsa. Da mamaki mami ke faɗin shine kuma zaki biye masa shirman Aliyun, shi ya ji zai iya, Amma ta faɗa tana kuma basar da hirar gami da ɗauko wata hirar. Washe gari Khalil Wazir ya iso shi da mai ɗakinsa Laila Wazir. Part ɗin Amma aka tarbe su. Cike da damuwa Amma ke bin Laila ɗin da ido, ganin shekara kusan 3 har yanzu Laila ɗin ko da ɓatan wata bata taɓa yi ba. Sosai Amma ta damu akan hakan. Haka 'yan uwanta ma suna magana rashin haihuwar matar Khalil ɗin. Bayan sun kammala cin abinci, Amma ta kira Murja tana faɗin ta je ta sako da Nuriya, za ta gaisa da su Khalil. Da mamaki Laila ke faɗa, "Har iyayen nata sun kawo ta kenan, Amma?" Da murmushi Amma take faɗin, "Ni na buƙaci hakan, me yake saura? Jibi za a saka su shiga lalle."
Kusan minti 10 sai ga Nuriya tana sako a kan set ita da Murja wacce ke take mata baya. Tana cikin shigar rigar atamfa kalar red and yellow wacce ta yi matuƙar dacewa da kalar fatar jikinta. Sai wani irin sheƙi take cikin kayan, sai kuma babban mayafin wanda ta aza akan kafaɗarta. Babu kwalliya a fuskarta, duka zuba mata ido suka yi, daga Khalil Wazir ɗan matarsa Laila, baki buɗe duka suke kallonta. Ganin ta baƙar fata, dukkanin tunanin da ɗaya suke, yaushe ne Ali Wazir ya sauya tunaninsa akan baƙar fata? Zubewa ta akan kafe tana gaishe cikin sanyin muryarta. Laila ce ta amsa cikin tambayoyi a bakinta. To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nike cewa mu wani lafiya.